Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙarfe a wuta, kashi ne 22. Ta yi sallama suka amsa, ta zo ta ajiye musu kofuna da cokula da filas ɗin shayi. Ta koma ta kawo jalof ɗin taliya da faranti, sai kamshi take yi. Liti ya ce, "Allahu Akbar, sannan amarya, wannan hidima haka? Ai da mun sani tuntun mun zo." Alamin kallonta yake da jinjina wa ƙarfin halinta. Har ta ƙara sanwa ta yi girki da su. Suka kewaye suka dinga cin taliyan nan. Liti ya ce, "Kalar ta kalar girkinta. Abincinta mai daɗi, ita kuma yar beauty. Wallahi maza kamo riga gida mai kamshi." Jiya ya kasa haɗiye abincin. Maimakon ya ji daɗin yabon da suka yi mata, sai ya tsuke fuska ya tsame hannunsa daga kwanon abincin. Har suka gama santin bai sake cewa komai ba. Walid kuma yana ankara da shi, don haka da gayya ya ci gaba da kunna shi. Suka gama abin da za su yi, suka fita tsakar gida suka dinga yi mata godiya. Walid ya ce, "Wai ba za ka fito ka raka mu ba?" Ta yi farar ta ce, "A'a, ba shi da lafiya ai." Walid ya ce, "Au, to Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ƙara afuwa ya bar ƙauna." Bayan fitarsa ta kwashe kwanukan ta wanke, tana ta aikinta, yana kan dogon kujera a kwance, sai dai bata kula shi ba. Kusan kwanaki 3 jikin masa ya yi kyau, ba shi da ƙan jiki. Ba zai sha magani ba sai ya ga dama, Diresin ku cewa ya baya so. A kwanakin nan Jauhar na jin ciwon kai da ciwon jiki, sai dai bata wani damu ba. Duk inda ta so hana masta fita da 'yan dabaru, sai da ya saka kafa ya fice, ya tafi nasa garari. Cin abinci ne yake dawo da shi, ko sau ɗaya bai tambayi yadda take samun yin cefane ba, sai dai ya zo ya ci. Tun da ya dawo gidan ya ji shiru, bai ji motsinta ba, kuma bai ga abinci ba, sama da awa guda, saɓanin da da ya shigo za ta fito. Kasa kwanciya hankalinsa ya nufi ɗakinta. A kwance take akan gadonta, amma bai tabbatar da idan ta biyu ko bacci take yi ba. Ya ƙarasa gaban gadon, sai dai ya manta sunanta. Fatima Zara kuma ya yi masa nauyin da ba zai iya faɗa a bakinsa ba. Dukan gefen katifar da take kai yayi, amma bata motsa ba. Ya zura kai ya leƙa fuskarta, ya ga bacci take yi. Duk da bai saba zuwa ya tarar da ita tana bacci ba. Ficewa ya yi bar ɗakin, shi babban takaicinsa rashin samun abin da zai ci. Jauhar kuwa tun dare ta kwana tana fama da matsanancin ciwon mara, ga ulsa ta tayan mata, sai gudawa take fama da tashin zuciya. Ta samu ya lafa mata, ta kwanta ta hau bacci, ga gidan yau babu abin da za ta dafa. Ɗan kuɗin hannunta san ba su da yawa. Ƙarshe dai biredi ya fita ya samu, ya dawo ya zauna a falo yana ci. Wayarsa ce ta fara ringin, ya duba ya ga kiran inda ba ne. Kallon wayar ya ci gaba da yi yana cin biredinsa. Sai da ta kusa katsewa ya ɗaga ya saka a kunnen sai ya shiru. "Aminu." "Hmm? Na dawo, kai nake jira, har yanzu baka zo ba." "Zan zo." "Yaushe kenan?" "Haba kai kuwa, dan Allah, baka san kiran me nake yi maka ba fa." Al'amin ya ce, "Na ce zan zo ai." "To shikenan, Allah ya kawo ka." Ya ajiye wayar. Gaba ɗaya haushin biredin da yake ci ma yake ji. Sun baya yi masa daɗi, har aka kira da asar bata fito ba. Ya tashi ya sallah ya fito falo ya sake zama. Sai ga ta fito tana ɗan yamutsa fuska. Fuska duk ta ɗan ɗaga ta yi jawur. Ta zo ta nemi guri ta kwanta ba tare ta ce masa komai ba. "Yau ba abinci ne?" Yi magana yana wani basarwa. Maimakon ta ce masa babu abin da za ta dafa ne, sai ta ce masa ba na jin daɗi ne. Ya taɓe baki ya tashi ya sa takalmansa ya fice daga gida. Bata sada kaɗan ta ji hon da tsayuwar mota a ƙofar gidan. Mintuna kaɗan ta ji ana buga gate. Ta saka hijabi ta je ta buɗe. Baba ta gani a tsaye, cikin matsananciyar murna ta ce, "Baba!" Ya murmushi, ta ba shi hanya ya shigo. Suka isa falanta. Ya samu guri ya zauna ta ce, "Baba, me ya saka ba hukumar zuwa ba?" Ta yi magana hawaye na cika mata ido. Wani irin matsanancin tausayin ta ya kama shi. Har ya ji kamar shi ma ya yi kuka, amma ya danne ce, "To ba ga na zo ba, wali ya yar baba." "Ba babu wanda ya zo min sai yaya sai da anta da babatu. Kowa ya ki zuwa inda nake. Wai ba za su zo ba? Mijina ɗan daba ne kuma ba abin da zai yi musu, ba ruwan shi da su." Baba ya ce, "Waliya, ki daina saka irin wannan abubuwan a ranki, kar su dame ki. Ki yi haƙuri, ki mai haƙuri ce, amma ki ƙara. Ya gidan, ya mijin naki?" Cikin jin kunya ta ce, "Yana nan lafiya, yanzu nan ya fita." "Jauhar, ina fatan dai babu wata matsala dai ko?" Ta girgiza kai ta ce, "Babu." Tracy ya ganin takalma a ƙofar falo, amma ya ƙarasa ya shiga ba tare da ya yi sallama ba. Kallo ɗaya wa mutumin ya ga yana yanayi da Jauhar. Ya ƙarasa cikin falon hannunsa riƙe da baƙar leda. Durƙusawa ya har ƙasa ya ce wa baban, "Ina wuni?" Hakan ba ƙaramin daɗi wa Jauhar ba. Dan tunda ta ji motsin shigowarsa take fatan Allah ya sa kare wa baban wani abu na rashin da'a. Baba ya ƙare masa kallo, kai baka ce mara ji ba ne ba. Dan a cikin nutsuwarsa yake, ya ce, "Lafiya ƙalau, Malam Aminu. Ya gidan, ya iyalin naka?" Ya amsa da lafiya ƙalau. "To masha Allah. Ubangiji Allah ya muku albarka. Ai ta haƙuri.
Ka san ita rayuwa aure, zama da mace sai haƙuri. Dole za ku saba wa juna, ai ta haƙuri. Ba yaban kai ba, na san Waliya yarinya kirki ce, amma duk da haka na san dole wata rana a saba. Allah ya muku albarka. Ya amsa da amin, ya tashi ya bar gurin ya nufi ɗakinsa. Ta ce, "Baba, bari na dafa maka abinci." Ta faɗa hakan don ka baba ya fahimci wani abu. Baba ya ce, "A'a, zuwa ne dama na ganki. Ni da ba a san da zuwa na ba?" Jawhar ta ce, "Don Allah baba ka tsaya." Ya ce, "Gidanku, ba zan tsaya ba. Kira min mijinki za mu yi magana." Ta tashi ta shiga ɗakinsa ta ce, "Masta, baba yana son ganin ka." Ya jinjina mata kai ya tashi ya fito, ya samu guri a ƙasa ya zauna. Baba ya ce, "Malam Aminu, don Allah alfarma zan nema. Ka san Jawhar ba ta kammala sakandare ba. An fara registration ɗin WAEC ne. Shine nace ina neman alfarma zan biya mata ta yi registration, ta yi jarabawa don Allah." Aminu ya ce, "Babu damuwa, Allah ya bada sa'a." "Amin aminin layi, Allah ya saka da alkhairi." Baba ya miƙe ce zai tafi. Cikin rauni ta ce, "Baba, daga zuwanka sai tafiya kuma? To Waliya, ba dai na ganki ba?" Kamar mara gaskiya haka ta biyo bayan baba. A tsakar gida ya tsaya ya kalle ta ya ce, "Jauhar, menene?" Ta girgiza masa kai alamar ba komai. Ya juya zai buɗe gate, ta riƙe rigarsa ta fashe da kuka. Ya ce, "Subhanallah. Gaya min menene? Wani abin yake yi miki?" Girgiza masa kai ta sake yi. Ta ci kwikwiye rigarsa ta ci gaba da shekar kuka. Shafa kanta ya dinga yi. Sai dai ya kasa hana ta ci gaba da kuka. Sai ma hannu da ya saka yana goge hawayen da suke ƙoƙarin zubo masa. Ya san ba za ta faɗa masa koma menene ba, amma yanayin da ya nuna masa tana da damuwa. Dan kanta ta cika masa riga, ta goge hawayenta ta ce, "Ka kai da gida baba. Ka ce ina gaida su mama da anti da kowa da kowa." Ya ajiye zuciya ce, "Za su je insha Allah. Gashi ke ba waya ba. Ran Talata ki je ki samu Malam Hadi a office ɗinsu. Za ki thumbprint ya miki registration." Ta ce, "To baba, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi." Ya fita ya rufe gate ɗin. Ta jingina da jikin gate ɗin, hawaye na ci gaba da zubowa daga idanunta. Jikin da suka yi Al'amin yana kallon su ta window. Ta goge hawayenta kafin ta dawo ɗakin ya bar falon. Haka ta koma bedroom ɗinta ta kwanta tana ta tunani daban-daban a cikin zuciyarta. ‘Yan uwan Alhaji Mu'azzam kuwa ba su gaya masa cewa an aurar da Jauhar ba, suka ce masa babanta ya ce ya yi haƙuri idan ya dawo a yi auren. Abin ya ba shi mamaki ga wata irin kewar yarinyar da yake yi. Yana jin santa sosai da sosai a ransa. Ya dinga addu'a da fatan Allah ya sa ba wani abin ne zai faru ba, saboda jinkirin da ake samu ba. Kusan kwanaki 2 kenan Jauhar bayan ta gama ciwon mara ta koma zazzaɓi, gashi babu abincin kirki. Kuɗin da take tarawa a kati ba ta son ta je ta ce a bata, a fuskanci akwai matsala. Hakan kamar tonon asiri ne ga mijinta, ‘yan unguwa su samu abin faɗa. Haka za ta fito da siyo gari da gyaɗa ko suga babu ta sha. Shi ko garujan ko a jikinsa, sai dai yana ankara da yanayin jikinta. Al'amin na zaune a katafaren falon Honorable Indabo yana jiransa. Babu jimawa ya iso falon, yana ganin sa ya murmushi ce, "Ango, ka sha kamshi, da alama amarya ce ta ɓoye mana kai har haka." Shiru yayi ya saka babban yatsansa yana sosa gidansa. Inda bai zo na ya ce, "Tun shekaran jiya na shigo nake neman ka amma ka ƙi zuwa. Da farko dai ina yi maka murna angon cewa da kai. Ina Abuja aka sanar da ni an kama ka ana gobe ɗaurin aure. Na tura PA, Allah ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya." Amin ya amsa a ciki kamar an yi masa dole. "To yaya shirye-shirye? Ina fatan kana ƙara shirya min yaranka. Babban zaɓe yana gabatowa. Idan aka yi nasara aka samu kujerar nan, Aminu za ku warwasa daga kai har yaranka. Har da na kusa da kuma. Dan Allah kaka bani kunya duk da baka saba bani din ba." To, ya amsa yana kallon wani wurin daban. "Ka san me saka ni kira ka?" "A'a." "Akwai wani matashi yana nan a social media, ba shi da wani aiki da ya wuce adawa da ni, da aibata mana jam'iyya. Kuma hankalin matasa ya fara komawa kansa. Na rasa yadda zan yi da yaran nan. Duk wasu hanyoyi da zan ba a siyasance na yi, amma ya ƙi ganewa. Me kake so a yi?" Ya jefo wa Al'amin hoton matashin, an rubuta adres ɗinsa a jiki. Kallo ɗaya wa hoton ba tare da ya ɗauka ba, ya ce, "Me kake so a yi masa?" "Ire-irensa suna da yawa, amma so nake a yi musu misali a kansa. Ina so ya ido biyu da Switzerland ɗinka, ya yi masa shaida alama kun haɗu." Wani irin murmushi ya fito da dogon harshensa ya lashe labbansa na ƙasa da suka yi duhu, ya ce, "Switzerland. Kamar ka ce idan aka samu kujerar nan za mu warwasa da yarana da na kusa da ni. Alƙawari ne ko zance?" "Wani irin magana kake yi ne haka? Ba zance ba ne ba, da gaske nake yi mana." Al'amin ya ce, "In ɗauke shi a matsayin alƙawari dai." Inda bai taras ya kasa ba shi amsa. "Ba zan tura mota da tashi ta bule ni da hayaƙi ba. Ba sanata ba wallahi ko shugaban ƙasa ka zama, ba za a bule ni da hayaƙi ba. Don haka maganar nan a matsayin alƙawari na ɗauke ta." "Kai fi matsalar ka kenan Aminu, menene sallama aiki na?"
Masu kauri ne, ga wannan ka fara rage ta. Yi magana yana ajiye masa envelope. Ka san dai inda ka tura ni ko? Wallahi idan ka bani abin da bai yi min ba, ba zan yi ba. Inda bai yi murmushi ya ce, ai so mun taɓa na baka akwai ciko. Ya miƙe tsaye ya ɗauki envelope ɗinsa ya fice. Sai da ya je can dabar su ya sallame su sannan ya nufi gida. Da ya je gidan abu ɗaya tarar da ƙofar gidan, kai tsaye shiga, ya tarar duk ta cika igiya da kayansa, ta wanke masa su. Mamakin Jauhara yake yi, rashin sanin ciwon kai ne ko me yake damunta. Ta ce ba ta da lafiya, amma ta zage ta yi masa wanki, hatta ɗakinsa da ya bari kace-kace ta gyara masa. Ya samu wuri ya zauna akan kujera ya kunna sigari yana sha. Sallamar ta ya ji a tsakar gida, bai amsa bai ci gaba da shan sigarinsa. A hankali take takawa ga yunwa ga ciwo, ta shigo hannunta riƙe da ‘yan leda. Ta zauna akan kafet jiki a sanyaye, ta ce, "Ka yi haƙuri, baka nan ne ban tambaye ka ba na fita. Magani na je kemis ɗin bakin titi na siyo." Sai dai wani munafikin tari, saboda ta ranar da mai kemis ɗin nan ya yi masa ɗinki. Ya dinga jaddada hira, ya ji ya tsane shi, amma ya fuske yi mata shiru. Kar ka ga ban yi girki ba tun jiya, kuɗin hannuna ne suka ƙare, amma ga gurasa na taho mana da ita daga titi. Ƙara yawan hayaƙin da yake fitarwa daga bakinsa yayi ba tare da ya ko kalle ta ba. Jin ba shi da niyyar kula ta, ya sanya ta yunƙura za ta tashi, sai dai ta yi wani irin razanannen ihu. Kallon ta yi da sauri ga ihun me take yi, don ya san ba zai wuce wani abin haushin ne ba. Don kamar gyari haka take da ihu. Ashe kadangare ne a ƙarƙashin kujerar da ta zauna a gabanta. Tun shigowar sai ya gan shi, amma bai damu ba. Kadangaren na ta neman hanyar fita, jikinsa ya yi baƙi sosai. Kamar an ciro shi daga kwata, ya yi ba kyan gani. Tuni ta suma a gurin don kuwa hannunta ta ɗora a kansa ba ta sani ba. Maimakon ya tashi sai ya zuba mata ido cikin takaici. Abu kaɗan sai ta suma ko ta hau ihu. Kamar ba zai tashi ba sai kuma ya miƙe, ya saka hannu ya ɗauke ta ya kwantar da ita akan kujera. Sai dai jikinta ya yi zafi sosai. Sai yanzu yake tunanin zazzaɓi take yi kenan. Ya duba ledan magungunan da ta siyo. Maganin ɗaya mai hoton sauro, ɗaya kuma PCM ne. Ya kama gefen hannunta, ya ji bugun zuciyarta yana bugawa da sauri. Ya saki hannun nata yana kallonta. Ita a rayuwarta komai ma tsoro yake bata kenan? A hankali ta fara motsawa, ta yunkura za ta tashi, ya ce, "Koma ki kwanta." Ta ɗaga idonta a hankali ta kalle shi. "Tsoro nake ji," ta faɗa muryarta na rawa cikin tsoro. Ya sake kama hannunta yana jin bugun zuciyarta. Ya saki ya ce, "Tashi." Ta yunkura ta tashi a hankali, kanta na sara mata, ga jiri saboda yunwar da take ji. Tana daga kan kujera a kwance, ya ɗage ɗaya kujerar da ƙadangaren yake ƙarƙashinta. Kawai ya saka hannu ya damƙi ƙadangaren ya jefa shi waje. "Na shiga uku masta, ƙadangaren kake kamawa da hannunka?" Tsaki ya yi wuce ɗakinsa. Jikinta ya dinga rawa, tsikar jikinta ta dinga tashi. Ya dawo ya dire mata leda ya ce, "Ki ci ki sha magani." Ya jefa mata wani kwali sannan ya fita. Kwalin da ya fara ɗaukar hankalinta, ta ɗauka da sauri tana dubawa. Sabuwar MP ce kar, ‘yar ƙarama mai kyau. Bata san lokacin da ta yi murmushi ba. Ta hukunta ta tana dubawa. Sai da ta gama ta ajiye ta ta buɗe leda. Irin meat pie ɗin nan ne Oasis, manya kusan biyar, da ƙato roba fura da nono. Kasancewa in wace take ta wuce. Ta ji babu daɗi, kwana biyu tana ciwo amma bai iya yi mata sannu ba. Dama magani bata saka ran ya siya mata ba. Mutumin da bai bata abinci ba wani magani zai bata? Ashe yana sane. Sannu ce koya jiki ba zai iya ce mata ba. Sai da tunanin da ya ɗauki ƙadangaren da hannunsa, sai tsiga jikinta ta tashi. Ana yin sallar isha'i ya dawo, MP ɗinta har da fitila. Ta tashi tana yi masa sanda zuwa. Ya wani mazi ya bata wata ledar. Sannan ya zauna ya ce, "Ki nemi wata ma'aikaciya idan akwai a nan kusa ta yi miki. Idan kika je wajen wancan ɗan iskan na bakin hanya kuma ni da ke ne." Ta saka hannu biyu ta karɓa, allurar zazzaɓi ce mai tsada ya siyo, ya kawo mata, amma bai iya cewa ya jiki ba. "To godiya nake masta, Allah ya ƙara arziki ya sa a fa haka. Na ga saƙo ma na gode sosai da sosai, Allah ya sa a fa haka." Amin, ya ce. "Ga naka na ajiye maka," ya ce, "idan zan ci ba sai kin ce na ci ba. Ki daina kuma wannan mugun tsoron, komai ya baki tsoro. Idan ba haka ba ki kashe kanki a banza." Jawhar ta rausayar da kai ta ce, "Ni ba ban san ina jin tsoro ba ne. Amma kai baka jin tsoron sa ka riƙe shi da hannu?" Ban sani ba. Ranan kwaɗo yau ƙadangare. Me abin tsoro a jikinsu? Har da su ma saboda ƙadangare. Ta shiru ta sunkuyar da kai. Sai da ya gama sannan ta ce, "Ka yi haƙuri to, ban sanya ake yi nake jin tsoron ba. Idan ma kina sanar ki cigaba da yi min ihu a gida kamar gyari." Sai da ta yi murmushi ta ce, "Zan koyi jarumta, zan daina jin tsoron insha Allah. Yau masta yaushe za mu je ka kai ni na gaida su mama? Ba su taɓa gani na ba, ban taɓa ganin su ba. Sajiya kawai na taɓa gani. Ya kamata ka kai ni na gaishe su. Sai a yi girki mu je mu gaishe su, na ga haka ake yi."
Shiru yana tuna ummarsa. Tana yawan cewa, "Allah ya raya min babana na ga aurenka. In ga me sa'ad da za ta auri ɗan autan maza." Jawhar ta ce, "Ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai maganar da na yi." Ya tashi tsami ce, "Yauwa. Ina sake jaddada miki. Idan ba za ki iya zama ba ko kin gaji, za ki iya komawa gida, babu takura. Na ga shekaran jiya kina ta koke-koke. Idan da takura, you are free to go." Daga haka ya nufi ɗakinsa. Gaban ta ya faɗi, ta fara tunani. Ita ce da zai ɓata masa rai har haka. Haka nan ta ji ba ta fatan abin da zai sake mayar da ita gida yanzu da sunan zawarci ko a ce ta kasa zama. Saboda ta san dama mugunta ce ta saka aka aura mata shi. A ran da ta ce, "Zan jure, insha Allah zan ba wa mara kunya, insha Allah. Allah ba zai kunyata ni ba, ba zan tagayyara ba." Lokaci-lokaci yake leƙowa falo, sai ya hango ta tana aikin stone ɗinta. Tana jin rediyo a MP. Yana so ya mata magana ta je a yi mata allura, amma ya fasa. Bacci ta fara ji, ta tafi ta je ta kwanta. Har ta fara bacci aka kawo ta. Hasken lantarki ya haske ta. Ba shiri ta tashi. Sai yanzu ta tuna bata kashe ƙwayayen ba. Ta fita falo don ta kashe, ta ga Al'amin ya fito daga ɗakinsa yana soke wuƙa a ƙugunsa. Ta tsira masa ido tana kallon sa, bai san tana falon ba. Yana daga ido suka yi ido huɗu. Ɗaure fuska ya zo zai fice. Ta ce, "Masta, ina za ka je a daren nan kuma?" Ai ko sake kallon ta bai yi ba, ya nufi ƙofar fita. "Don Allah kar ka je inda za a illata ka, zuciyata ba ta yi min daɗi in na ga kana zubar da jini." Bai tsaya ba sai da ya dangana da tsakar gida, ya kama katanga ya dira. Ita kuma ta zauna a wurin ta fashe da kuka mai taɓa zuciya. Ko da ya fita titi, Liti ya zo a kan babur ya ɗauke shi suka tafi. Unguwar shiru, kowa ya shige gida, suka makale a wani wuri suna shaye-shaye. Can sai ga wanda suke hari ya kwararo layin akan babur. Al'amin da ya fita da sauri, ya daki tayar gaban babur ɗin. Aiko ya faɗi ƙasa da shi da babur ɗin. Suka rirriƙe shi. Al'amin ya zagaya daidai kunnen sai ya ce, "Tijjani Faruk ko? Gargaɗi aka ce a yi maka akan rubuce-rubucen da kake yi a dandalin sada zumunta da waɗanda kake suka. Da Switzerland da su ne maka wani ɗin. Amma a yadda kake ɗin za ka iya ɗayewa idan na yi maka ita. Ko Iraki na saka maka a jiki ba za ka shura ba. Liti, duba bayan ka ciro min Rasha, kai masa rijiya a cinya. Kai masa 11 da Iraki a gadon bayansa." Tijjani yana ihu yana kururuwa yana komai, Liti ya caka masa wuƙa a cinyarsa, ya yage masa riga. Ya yanke shi sau biyu a baya, ya watsar da shi a wurin yana kururuwa. Can gida mama tana ta sintiri har 12 saura, bata ji an ce Tijjani ya shigo gida ya ɗauki abinci ba, ta dinga kira lamba wayarsa amma a kashe. Tana ta mita aka kira baba a waya, aka sanar musu an tsinto Tijjani a hanyar dawowa gida. An yanke shi da makami, an tafi kai shi asibitin cikin gari. Sashen bayar da agajin gaggawa. Dora hannu ta aka tana ihu tana ta shiga uku, an kashe mata ɗa. Baba ya ce ba ciwo aka yi ya mutu ba, an yanke shi aka ce. Ƙila masu ƙwacen waya ne, ki bari mu je mu gani mana. Ya fita ya kira makwabcinsa ya ce ya raka shi asibiti domin saka halin da Tijjani yake ciki. Alamin bayan ya koma gida, a falo ya tarar da Jauhar sauro ya yi dandazo a kanta yana cizo, sai ajiyar zuciya take yi ta ci uban kuka. Tsayawa yana kallon ta tare da jinjina wa taurin kanta. Kamar ya tsallake ta ya wuce, ya durƙusa ya kwashe ta kamar tsumma ya nufi ɗakinta da ita. Yana zuwa ya kwantar da ita akan gadon, ta buɗe idon tare da ƙura masa ido. Tsaki ya yi fita, ta mayar da kanta ta kwantar akan fulan. Alamin sawun keke ne, Allah kaɗai ya san inda ya dosa. Da zai gama cewa idan ba za ta iya zama ba ta tafi gida, amma yanzu ya tsinto ta a falo ya kawo ta ɗaki. Da safe ta dafa tea ta kawo masa, da sauran meat pie ɗin da ya siyo jiya. Yau biyar rejectan bai karɓa ya fara ci. "Masta, Na iya irin wannan meat pie ɗin fa. Idan kana so ka siyo min kayan, na iya sosai, mai daɗi." Ya ce to. Da tana jin kunyar cin abu a gabansa, amma zuwa yanzu ta saba. Ta gama cin nata, ta je ta kwaso kayansa da suka bushe. Tana ninkewa ta saka zare da allura tana ɗinke masa waɗanda suka yage. Yana kallon ta tana yi, shi kuma ya karkace zai kunna sigari. "Masta, shan sigari yana cutar da lafiya fa. Ka dinga ragewa don Allah, kar ka yi rashin lafiya." Kin je an miki allurar? Zan sha magani, ba na son allurar ne, tsoro nake ji. Tashi ya zaune ce, "Ƙadangare kwaɗo, yanzu kuma allura? Sanni ‘yan madara. Sai ki biya ni kuɗin allurar da na siya." Yi magana yana basarwa yana gyara gefen rigarsa. Ta yi dariya jin yau ya kula ta yi ɗan doguwar magana da ita. "To nawa ne?" Sai na tara da kaɗan kaɗan na biya ka. Ya shiru yana ci gaba da sakin hayaƙi. Ta sake gyara zamanta ta ce, "Masta, ‘yan bin nan fa ta yi kyau sosai, Allah ya ƙara maka buɗi." Ya jinjina mata kai.
Tijjani ko ba ma ya hayyacinsa saboda ya zubar da jini sosai da sosai. Saran da su Baifa suka yi masa, da ƙyar aka samu ya farfaɗo. Cinyarsa sun masa rami da ɗan buda, likitoci sai ƙoƙarin ceto ransa suke yi. Sai oga, yaya, na ji shiru fa yanzu kuna tsare da yaro na. Na sani, trip ɗin muke satin, idan muka yi gaggawa aikinmu zai kwaɓe. Ok, ina sauraron ku. Jauhar sai murna take za ta je registration makarantarsu, dama tun da aka kawo ta bata je unguwar ba. Da safe tana ta shiri, ya fito zai fita, ya ajiye mata 1000, ya ce kyawo mota. Na gode sosai da sosai, Allah ya sa a faka ya ƙara buɗe ya tsare mun kai. Bashir ya kalle ta, ya ga ba shi take kallo ba, sai jujjuya dubin take yi tana murmushi. Da ina da wata ba zan kashe ta ba, ina son sabon kuɗi sosai. Ta yi magana tana ƙara faɗaɗa murmushinta. Sai ki ɗinka take saka tun da riga ce, kuma za ta yi min kyau fa, a dawo lafiya, Allah ya tsare ka. Ya amsa da amin. Jauhar ta ƙarasa shirin ta tafi makaranta, kamar da baba ya ce mata ta je ta yi registration. A nan ta haɗu da 'yan makarantarsu, ta dinga murna sun haɗu da 'yan makarantarsu da malaman makaranta. Ta dinga yi wa ƙawayen da mita ba su je gidanta ba. Jauhar, wa zai zo gidanki kina auren ɗan daba? Ba ma za a bar mu mu zo ba. Jauhar ta yi murmushi ta ce, ku daina fikewa da haka. Ni da muke tare aka bai yi min komai ba. A'a, ai ke matarsa ce, mu kuwa fa. Duk da bata gaya masa ba, haka kawai ta ce tana so ta je gida. Ganin ko ta fita ba hana ta yake yi ba, ya sanya ta nufi hanyar gida. Gaba ɗaya sun yi mamakin ganin ta. Anti ta ce, yaya, ya na ganki yanzu, me ya faru? Jauhar ta yi murmushi ta ce, lafiya lau anti. Registration na zo na ce bari na biyu tunda kun ƙi zuwa. Kallon Jauhar suke yi, su ga ko akwai wani abu na tashin hankali a tare da ita, ko alamar duka ko makamancin haka, amma ba su gani ba. Sai ma wata nutsuwa ta musamman da suka gani a tare da ita. Mama ta ce, Jauhar kin kyauta, wato miji daɗi, ki kasa zuwa ki duba ɗan uwanki ya kusa mutuwa. Cikin tashin hankali Jauhar ta ce, subhanallah mama, ban sani ba, ba shi da lafiya ne? Ina fa, ya dawo daga aiki aka samu wasu suka sassare shi. Abin ya ɗaga wa Jauhar hankali, ta ce musu bata sani ba. Alami yana can wurin su Walid, kansa yana yi masa ciwo. Ga yana jin yanayin jikinsa kamar zazzaɓi yana son kama shi. Yana jin wayarsa na ta vibrating yayi banza. Bai fa, wayarka ta cika min kunne. Da Allah ka ɗaga. Ƙyale ni, kamar zazzaɓi ne zai kama ni. To ka kashe wayan mana. Ba zan kashe ba. Ka duba mana ko babe ɗinka ce take neman ka. Yarinyar nan tana kula mana da gayya sau. Baifa ya yi tsaki ya sake gyara kwanciyarsa. Wanda da ya miƙa hannu ya ɗauki wayar ya ɗaga, ya ce ya aka yi? Ka gaya wa ubangidanka, na ga cikarsa ta shigo mana area. Duk da kashedin da ne kar ta sake zuwa tun da ya kwashe ta. Ya yi ganganci mafi girma da muni tun da ya bari ta shigo. Ya zo ya ɗauki gawarta a daba ta. Alhamdulillah, to yanzu ka gida, a nan za mu kwana.